والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau 9 ga watan Ramadana shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 9 watan uku shekara ta 2025 ta miladiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن أتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. فلما آتاهما صالحا جعلا له شركا فيما آتاهما، فتعالى الله عما يشركون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana mana bayani bayan ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wanda suke tambayansa lokacin tashin alkiyama cewa saninta na wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sa'annan kuma ya gaya musu shi bai mallaki wani abu na amfanarwa ba ko cutarwa ba sai abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nufe sa da shi. A nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya gaya musu wannan Ubangijin nasa shine huwallazi khalaqakum min nafsin wahida, shine wanda ya halicce ku daga rai guda. Wato ya halicci mutane ga baki ɗaya daga rai guda, da fari da baƙi da aljani, da fari da baƙi da dogo da balarabin da bahaushen da waye da duk gabaki ɗayan mutane bani Adam dai daga rai guda aka halicce su. Kullukum min Adam wa Adamu min turab. Ya halicce ku daga rai guda. Sa'an nan wannan rai guda, Ubangiji tabaraka wa ta'ala wa ja'ala minha zawjaha, sanya mata na biyunta. Wato in an ce zauj a larabce ba wai ana nufin mace ba ne. Zauj biyun ɗayan biyu ne, shine abin da ake nufi ya shi zauj. To a nan ayan kuma amma ana nufin ya halicci wa wannan rai guda ɗin nan mace ne wanda zai samu nutsuwa in ya zo wurinta. Liyaskuna ilaiha, don ya samu nutsuwa idan ya zo gurinta. Ya halicci Adam, sa'an nan kuma ya halicci daga Adam ummuna Hawwa alaiha salam, ya halicce ta. Waja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha, domin ya samu nutsuwa zuwa gurinta. Anan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kafin mu shiga zurfi cikin ayan, yana mana bayanin abu ɗaya. Ashe fa samun mace a cikin al'umma, cikin bani Adama, ba wai kawai kaya ne na ado wanda za a aje ta, ko mace ne wanda za a ɗauke ta kawai tana girki, tana wanki, tana aike-aike, lokacin saduwa in ya zo za a same ta, ba wai kawai don wannan an halicci mace. Mace abu ne mai daraja. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicce ta domin muddin namiji ya zo wajenta ya samu nutsuwa. Kuma Allah ya yi bayani a can suratul Rum, ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Amma yaya? Yace ya sanya wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Akwai soyayya, sa'annan akwai rahama tsakanin mace da namiji. Amma duk lokacin da fani na ce soyayya, abinda nake nufi da shi zamantakewa na aure, soyayya a ɗakin aure. Amma wannan soyayyan nan da ake yin ta ta zamani, daman mun ce ƙarya ne, gobe ma za mu ce ƙarya, jibi ma za mu ce ƙarya. Ƙarya ne. Babu wata alaƙa da za ta haɗa wani wanda bai yi aure ba da wata, a ce suna hira suna magana ba tare da iyayenta sun amince an bashi ya aure ta ba, kawai wai a matsayin ƙarya soyayya, babu wannan. To Allah ya halicci mace soyayya ita ce ta annabi wanda ya yi ta tsakaninsa da Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha da Maimuna da makamantansu da Ummahatul Mu'minin. Wannan shine abin da ake nufi. To Allah ya sanya soyayya tsakanin mace da namiji na aure, ma'aurata kenan. To mace ba wai kawai in ka tashi ta dafa maka abinci, ka zage ta lokacin da ka ga dama, ka musguna mata, in ta yi ma ko da yaushe kana cikin ɓaci, tana kana ka zo za ka cire haushinka na waje, za ka zo ka zuba a kanta. Wallahi wannan ba adalci ba ne, ba adalci ba ne. Idan ka tuna kai tunani a cikin lamarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, a ce Allah ya barka da mace kun zauna shekara 10, sai Allah ya ɗauki ranka, kana da ‘yan uwa maza da mata, kuma kana da mata, iyayenka ma suna nan. Wallahi babu wanda zai kula da iyalanka da zurri'anka da yaranka kamar yadda matarka da ka mutu ka barta za ta kula da su. Yayunka ba za su kula da su ba, ƙannenka ba za su kula da su ba, iyayenka ba za su kula da su ba, kamar kulawa wadda uwarsu za ta yi da su. To wannan ya kamata a kyautata mata ko a musguna mata? Ya kamata a kyautata mata. Shine Ubangiji yana ce litasku khalaqa minha zawjaha wa ja'ala minha zawjaha yaskuna ilaiha, liyaskuna ilaiha. Sai Ubangiji ya ce falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bi. A lokacin da ya samu saduwa da ita koko ya sadu da ita, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Ubangiji ya ce hamalat hamlan khafifan, sai ta yi ciki, ta ɗau ciki. Amma ciki ne wanda ba za ta ji nauyinsa ba, bara ma ta san tana da cikin ba. Lokacin da wannan ruwan nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya ya zubu a jikinta, an samu saduwan nan, za ta yi cikin nan, ba za ta ji nauyinta ba, ba za ta sha wahalanta ba. Shine Ubangiji ya ce hamlan khafifan. A lokacin sai an ɗau wani lokaci kaɗan da kaɗan da kaɗan, can daga baya za ta zo ta san ta yi cikin, sai ta fara ganin abubuwa ko alamu na cikin nan. Ubangiji ya ce tabaraka wa ta'ala ya ce hamalat hamlan khafifan famarrat bi, sai ta tafi da wannan cikin tsawon watanni. Falamma asqalat, lokacin da cikin nan yayi nauyi ya fita, ta fara jin nauyinsa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce da'awa Allah rabbahuma la ina taitana salihan lanakunanna minash shakirin. Anan mace da namijin gabaki ɗaya sai su roƙi Ubangiji tabaraka wa ta'ala, lalle idan ka bamu ɗa ne lafiyayye wanda ba shi da wata illa, da mun kasance masu godiya ne gare ka ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To wannan ayan malamin tafsiri suna da maganganu da dama a kanta. Wannan maganganun kuma sanadiyan wani hadisi ne na Samurata ibn Jundubin wanda ya rawaito shi cewa lokacin da ummuna Hawwa radiyallahu anha alaiha salam ta yi ciki, tana ciki, sai in ta haifa yaran ba sa zama mata. Ta yi so ɗaya ba sa zama, sai wata rana washe ɗan ya kewaye ya zo gurinta ya ce mata, ai kin san me yasa baya, don hadisan biyu ne duk zamu zo kansu, kin san me yasa yaranki ba sa zama? Tace a'a ban sani ba. Yace ai sunan nan da kuke sa Abdullahi ko Ubaidullahi shi yasa dan naku yana mutuwa. In kun sa mishi Abdul Haris bare mutu ba. Kuma Al Haris din sunansa shi shaidani ne, sunan shi ne Al Haris. Yace mata in kun sa Abdul Haris yaron bare mutu ba. Sai ummuna Hawwa da Sayyidina Adam radiyallahu alaihi salam wai sun ba dan sunan Abdul Haris ɗin nan. Da sun sa sun ba a sunan da Abdul Haris na annan shine Ubangiji yace falamma atahuma salihan ja'ala lahu shirkan fima atahuma. Wannan hadisi ɗaya. Hadisi na biyu kuma, wato har yanzu har ila yau shaidanin ne ya zo wa ummuna Hawwa alaiha salam, sai ya ce mata da ita da Sayyidina Adam, Ni ne ai abokinku da na cire ku daga wutan nan, kuma gashi kina da ciki, in har ba ku ba wannan yaron nan sunana ba, to zan yi wani abu, yaron nan zan cire mishi ƙahon raƙumi, ƙarnu iblin, abubuwan da suke fita akan raƙumi hakan nan zan sa a lokacin haifuwa, in kin zo za ki haife shi zai yaga cikinki. Ya gaya mata haka. Waifa a cikin riwayan nan da ta zo, Ummuna Hawwa alaiha salam sun ji tsoro, sai sun bashi sunan Abdul Haris ɗin nan, sun sallama ɗan wa shaiɗan. Wasu malamin tafsiri gaskiya a cikinsu akwai Arrazi, akwai Azzamakhshari, akwai malamai dai da dama sun ce gaskiya zai yi wahala annabawa suna da isma kuma a ce su yi shirka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wanda sun ce a hadisin nan da gaskiye ne, wannan ba a hukunci da ra'ayi, sun ce wannan hadisin nan da gaskiye ne, shirkan da ake nufi a nan ba shirkul ibada ba, wannan shirka wata shirka ne daban. A'a, maganan ba haka ba, maganan gaskiya Ubangiji aya daga farkonta tana magana akan Sayyidina Adam da Ummuna Hawwa. Amma daga la'ina tahuma salihan ɗin kuma yana magana akan zuri'an ‘yan Adam. Wannan shine ra'ayi mafi rinjaye a wajen malamin tafsiri. Amma malamin tafsiri fa mafi yawan littattafan tafsiri in ka samu sun nace cewa wannan kissan akan Sayyidina Adam da Ummuna Hawwa ne. Wanda sun ce ba akan su ba su ne kaɗan. Kuma ra'ayin kaɗan a nan wallahi shine gaskiya, domin ba yadda annabin Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana da ismansa kuma a ce yayi shirka. To a nan ayan tana ce la ina taitana salihan lanakunanna minash shakirin, idan ka ba mu ɗa lafiyayye za mu kasance daga masu godiya ne gare ka ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Domin salihan a nan malamin tafsiri sun fassara ta cewa lafiyayye ba shi da wata cuta, ba shi da wata darura wanda za a ce ba cikakken mutum ba. Na'am. Falamma atahuma salihan, da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba su ɗa lafiyayye, ja'ala lahu shirkan fima atahuma, sai suka sanya mishi abokin tarayya akan abin da ya ba su, fima atahuma. Ubangiji kuma fata'ala Allahu amma yushrikun, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka kuma ya tsarkaka ga barin abin da suka yi mishi shirka da shi ɗin nan. Wato abin da za mu fahimta a nan ‘yan uwa, a takaddun tafsiri an samu Isra'iliyat da yawa sun shiga cikinsu, labarai labarai da yawa na Isra'iliyat. Kusan ma bara ka sami takadda ɗaya a cikin takaddu na magabata wanda babu Isra'iliyat a ciki. Amma alhamdulillahi an samu karatuttuka da dama wanda malamai sun rubuta littattafai da dama. Akwai takadda ma wanda sunan shi kawai al-Isra'iliyat. Za ka samu duk ƙissoshin nan da an kawo su a cikin tafsiri ba na ƙwarai ba, an ware su daban, an faɗi ƙissa na gaske da kuma ƙissa wanda ba ƙwarai ba. Kuma na biyu, fassaran Alƙur'anin nan, muddin shi annabi bai fassara ba, sahabbai ba su fassara ba, tabi'ai ba su fassara shi da ba su fassara shi ba da wani magana wanda ya dace daidai da matsayin Ubangiji ko da girman Ubangiji tabaraka wa ta'ala da maganansa ba, gaskiya in an samu abin da ya saba musu, barinsa ya fi alkhairi. A karanta sa kuma a sallama lamari kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa a suratu Ali Imran. Me yake cewa? Faminhum na hunna ummul kitabi ukhra mutashabihat fa amma allazina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a tawilihi wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina. Idan ka karanta ka samu tafsirin ya saba wa hankali, ka ce abu ne daga Allah, ka yi imani da karatun kuma kar ka shiga cikin tone-tone da wayannan kissoshin nan, domin bara'atu zimma ne. Na'am.
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون.
To, za su yi shirka da shi ne akan abin da bai iya halittan komi ba, kamar yanzu gumaka. Wannan kissan kuma akan gumakan ne, wannan ayan akan gumaka ne. Wato waɗanda suka yi shirka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala suna bauta wa wa'annan gumakan. Wa'annan gumakan su ma suna cikin irgen halittan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne. Shin za a haɗa su da Allah ne? Za su haɗa da Allah wani abin da shi ne ya halitta?
Wa hum yukhlaqun, alhali ko su ma da kansu, da su wanda suke bautan da wanda ake bauta musu, suna ƙarƙashin hukuncin Allah kuma suna ƙarƙashin halittan Ubangiji, yana da tasarruf kamil a kansu. Ya kamata a bauta musu ko a yi shirkan Allah da a'a? Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Na'am.
ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Ga sunan su waɗanda aka yi shirka dalilin su ana bauta musu an bar Allah, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa la yastati'una lahum nasran, ba za su iya taimaka musu da komi ba, wala anfusuhum yansirun, balle ma kawunan su ma ba za su iya taimaka musu ba, balle su din. In ka duba qissan Sayyidina Ibrahim alaihi salam, da sun hana shi, ya faɗo akan gumkin, ya fasa shi ko bai fasa shi ba? Me ya faru da shi? Shi gumkin ne ya zo zai taimaka wa kanshi? Waye ne ya tashi zai taimaka? Su ne. To Ubangijin da bare iya kare kansa ba, ya kai a bauta mishi? Wallahi bai kai a bauta mishi ba. Duk wani abu in ya kai an ce za a bauta mishi, in ma akwai, to yana da sifofi na uluhiyya wanda zai iya halitta, amma wannan za a samu? Babu, babu shi. Allah shi kadai mai yin wannan. Don haka bautan da suke yi nan gumaka, akwai kissoshi da yawa, ban ba ma so mu shiga cikin su ne. Kissoshi da yawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya aiko da sahabbai su rusa wannan gumaka na Shanan Ta'if. Da an je an rusa su, zai zo za a rufa, za zo a zo wanda an tura shi zai zo ya rusa. Ya zo zai rusa, sun ce, "A kai kai, kar ka taba, kar ka taba, in ka taba za su halakar da kai, za su halakar da kai." Sai ya bugi ɗayan gunkin, da ya bugi ɗayan gunkin sai ya yi jikinsa haka. Sai sun ce, "A gashi ya kashe shi." Sai ya ce, "Wallahi ku mahaukata ne." Ya ce, "Goda ku nake so na yi." Gumaka ba abu ba ne wanda za a bauta musu ba. Kuma a nan ba wai gumaka kaɗai ba, duk wani abu da yake neman taimakon wani bai kai a bauta mishi ba. Sai in ka samu wanda baya neman taimakon kowa, wannan kuma baya samuwa sai Jalla subhanahu wa ta'ala. Na'am.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم.
Na'am.
سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
To Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya musu, wa in tad'uhum ila al-huda la yatba'ukum. Idan lalle idan kun ce za ku kirawo su zuwa ga shari'a, ba za su bi ku ba, domin su gumaka ne, ba za su ji ba. Wannan wasu malamai sun ce akan gumaka ne, wasu malamai kuma tafsiri sun ce akan mushrikan Qurayshawa ne, akan kafiran Qurayshawa ne. Ko da kun ce za ku kira su wa shari'a, ba za su bi ku ba. Wa in tad'uhum ila al-huda la yatba'ukum sawa'un alaykum ad'awtumuhum am antum samitun. Daidai yake da ku kira su ko ku yi shiru, a wurin su duk daidai ne, tunda dai ba sa ji. Ko suna ji ne? Ba sa ji. A can Suratu Fatir ne ko Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu khabir. Ba wanda zai baka labari wannan sai masani goni Allah tabaraka wa ta'ala. To shi mu wannan za ta tabbaka ne akan gunkin da mutumin ma gabaki ɗaya, da ko mutum ko gunki ne ko mutum ne ko dabba ne, muddin ka nemi taimakon wani abu a wurinsa, shi ajizi ne, bare iya maka ba. Walau sami'u, ko da Allah ya sa mai ji ne ya ji, mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranan kiyama kuma za su musa. Wala yunabbi'uka mislu khabir. Na'am.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Lalle haƙiƙa waɗanda kuke bautawa bayan Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayi ne kaman ku, su ma suna cikin ƙarƙashin ƙuduran Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ko gumakan ne ko mutane ne, bayi ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wato su ke buƙatan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ba a buƙatan su. Na'am.
فادعوهم فليستجيبوا لكم.
To ku kira su mana su amsa muku inda gaskiye ne.
إن كنتم صادقين.
Idan kun kasance masu gaskiya ne cewa wa'annan gumakan ne in kun nemi wani abu a wurinsu za su yi muku, ku roƙe su, su amsa muku mana. Za su iya yi ne? Ba za su iya yi ba. Na'am.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيد يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها؟
Na'am.
قل ادعوا شركاءكم ثم كيدوني فلا تنظرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alahumu arjulun yamshuna biha, shin suna da ƙafafuwa ne wanda suna tafiya da su, su wa'annan gumakan? Gwanda ma ko a kansu su mutanen da suke bauta musu, Ubangiji kamar yana ajjaza su ce shin suna da ƙafafuwa ne wanda suna tafiya da su? Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtushuna biha, ko suna da hannaye ne wanda suna tumbuke abu da su, suna da su ne? Am lahum azanun yasma'una am lahum a'yunun yubsiruna biha, ko suna da idanu ne, idanuwa ne wanda suna gani da su? Am lahum azanun yasma'una biha, ko suna da kunnuwa ne wanda suna ji da su, da ma har kuna suna hana annabawa ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suna ce ai wannan in kun taba su musiban da za ku same ku za ku gani, ai in kun yi kaza ga abu kaza zai same ku. Shine Ubangiji ya ce am lahum azanun yasma'una biha, ya ce qul ud'u shuraka'akum summa kiduni fala tunzirun. Ku kirawo ababen tarayyan kunnan gabaki ɗaya, gumakan ne da kowa, shuraka'akum, ya ce summa kiduni, sannan sa'an nan ku kulla makirce makircen ku, fala tunziruni, kada ku saurara mun, kada ku yi mun jinkirin komi, ku yi abin da kun ce za ku yi nan gabaki ɗaya. Tahaddi ne wannan daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, barazana ko daga wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kuma annabawa gabaki ɗaya haka ne. In ka duba qissan Sayyidina Nuh ne alaihi salam a surat Yunus, watlu alaihim naba'a Nuhin iz qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tazkiri bi ayati llahi fa ala Allahi tawakkaltu, me ya ce? Fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum ghummatan thumma qdu ilayya wa la tunzirun. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ku yi abin da kuka ga dama. Kuma ka duba a qissan Sayyidina Musa alaihi salam, inna la mudrakun, me ya ce? Qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Haka halin annabawa gabaki ɗaya, babu wani abin da zai razanar da su, zai tsoratar da su, wai wani Allah wanda za su ji tsoron shi, Allah bai yi shi ba. A nan Ubangiji tabaraka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ya gaya masa, ya gaya musu, summa kiduni fala tunzirun, ku kulla makircin ku kuma kada ku saurara mun, domin bana tsoro. Me yasa? Yace inna waliyallahu allazi nazzala alkitab, majibincina shine Ubangiji Allah wanda ya saukar mun da littafi, ya saukar da Alqur'ani kenan. Wa huwa yatawalla salihin, shine kuma mai jibintar mutane salihai. Salihi baya tsoro komi lamarinsa. Misali yanzu kawai mutum, wannan karatu ne mamu, mutum ya zo ya same ka ya ce ma wallahi zan yi maka kaza, zan yi maka kaza, zan yi maka kaza, zan yi maka kaza, zan iya maka tsafi, zan iya maka komi abin da zan iya maka. Amma muddin kana da imani, muna da imani kan abin da za ka yi mishi, ka ce mishi ka je ina da Ubangiji na wanda zai kare ni. Wannan kalman idan ka faɗe ta da gaskiye ne, kuma kana da yaƙini a zuciyanka hakan ne zai faru, wallahi hakan ne zai faru. Amma muddin ka faɗa a cikin shakka, to ka san abin zai same ka. Domin ana neman yaƙini, ana neman yaƙini. Duk addu'an da za ka yi, ka yi yaƙini cewa Allah zai amsa maka, zai karɓa maka. Kuma muddin ka guji duk abubuwan da za su hana karɓan addu'a. Amma in ya kasance kai ne, kai ma azzalimi ne, kuma an yi maka barazana irin wannan, ka tsorata ko ka yi birga ka ce Allah ba, to Allah yana da dama zai iya kuɓutar da kai in ya gani yanka saliha, kuma zai iya barin abin da zai faru da kai ya faru da kai. Allah ya samu dace. Na'am. Na'am.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Yace haƙiƙa Allah shine majibinci na, majibincin lamarina, Wa huwa yatawalla salihin, kuma shine mai jibintar lamarin salihai, bayinsa salihai.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
To waɗanda yake musu, waɗanda kuma waɗanda kuke kiransu bayan Allah Tabaraka wa ta'ala, la yastati'una nasrakum, ba za su iya taimaka muku da komi ba, bare su taimaka wa kawunansu, bare kuma su cutar da ni manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. La yastati'una nasrakum wala anfusahum yansurun. Na'am.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u. Idan ma kace zaka kira su, idan ma lalle kuce za ku kirawo su wa shari'a, ma ba za su ji ba, ba za su ji ku ba. Ko mutane ne Allah ya toshe musu zukata, daman bare bari su gane gaskiya ba. Idan ko gumakan ne, daman ba su da kunnuwa balle su ji abin da ake kiransu da shi ba. Na'am.
وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Kana ganin su kaman suna ganin ka, alhali kuwa su ba gani ne suke yi ba, ba ganin ka suke yi ba, ba su da idanuwan da suke gani da shi. Su ne fa za su ɗauki alkharas da bugulu lashin kharas, za su ɗauki wani abu kaman wannan na carbi, ne? Za su ɗauki dai abubuwa dai kaman duwatsu ko kuma kaman ƙwallon carbin nan su saka musu a idanuwa, su ne da kansu in sun wannan nasu na gumakan nan. To wannan idon kuma ba gani ne yake yi ba. Wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Kana ganin gumakan kaman sun zura ido suna ganin ka, alhali ko su ba gani ne suke yi ba. Na'am sai.
خذ العفو وأمر بالمعروف وأعرض عن الجاهلين.
وأمر بالعرف.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Anan Ubangiji tabaraka wa ta'ala da damun Yahu da kafiran Quraisha wannan da mushrikan nan yayi yawa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wasu malaman tafsiri sun ce ayan nan ta sauka ne bayan kashe Hamza a ghazwat Uhud. Da an kashe Sayyidina Hamza, abun yayi tsanani, yayi zafi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce shi kuma zai kashe 70 daga cikin su, kuma zai tamsil da su. Sai Allah kuma ya saukar da wannan ayan, khuzil afwa wa'mur bil urfi wa'rid anil jahilin. Wasu malamai kuma sun ce a al-ayatu ammatun, ba lalle akan wannan ba, an gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba akan wannan lamarin kadai ba. Khuzil afwa, kayi riko da sauƙi, abin da ake nufi da shi al'afu al-yasir min al'amri, kayi riko da mai sauri ko kuma kayi riko da afwa. Idan an zo ta wajen sayyidina Hamza ne, akan kissan sayyidina Hamza, kayi riko, kayi ɗauki da alhaƙuri, wato kada ka bi ta zuciya. Khuzil afwa. In dai aya amma kuma kayi riko da abu mai sauƙi a cikin lamari, li'anna rasul sallallahu alaihi wasallam ana cewa ma khuyyira baina amrayni illa ikhtara aysarahuma. Ba a bashi zaɓi akan abu biyu ba sai ya zaɓi mafi sauƙi, muddin ba saƙo ba ne ba. Ko a me in ya aiki sahabbai ma zan ce musu yassiru, bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Haka ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Khuzil afwa, kai riko da sauƙi ko kuma da haƙuri, kai musu haƙuri. Wamur bil urfi, sa'annan kuma kayi umarni da abin da ya kamata, abin da ya fi dacewa da matsayinka na mazanci, da matsayinka na mai kira ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da matsayinka na wanda ya zo zai gyara halayen mutane da al'ummu. Wamur bil urfi wa a'rid anil mushrikin, sa'annan ka kau wa a'rid anil jahilin, ka kau da kai daga lamarin jahilan nan gabaki ɗaya, kada ka saurare su. Anan malamai suna cewa haka ne lamarin masu kira ga Allah Tabaraka wa ta'ala, duk lamarin su zai gino akan wannan. Sayyidina Ja'far As-Sadiq radiyallahu anhu yana cewa wallahi babu aya a cikin Alƙur'ani wanda ta kai ayan nan bayyana hali. In an ce akhlaq, to wannan aya akhlaq sun ƙare a cikinta. Khuzil afwa wamur bil urfi wa a'rid anil jahilin, akhlaq sun ƙare anan.
Malamai kuma sun ce duk wani malami mai da'awa, duk wani malami mai kirawa Allah Tabaraka wa ta'ala, in dai wannan sifofin nan ukun nan ba su kammala a jikinsa ba, kuma barai iya haƙura da su ba, gwanda ma ya zauna yana jin karatu ya fi masa akan yayi kira. Domin zai shiga faɗa kullum da mutane muddin yana kira in bai da wannan sifofi ukun nan. Dan zai samu zagi, zai samu kushewa, balle ma a zamanin nan da in wani ya zo ya zauna a majalisar karatu, in ya ji karatu ma zai ɗauka kamar da shi ne ake yi. Ka san karatu wata rana banda misali bare yi ba. Wata rana dole ne Ubangiji ma da ya aiko da manzanni sai ya buga musu misalai ma da abin da ya halitta. Amma wani za ka same cikin rashin lafiyan da take cikin zuciyan shi da mummunan zato da bayin Allah, kalma ɗaya ka faɗe ta sai ya ɗauka da shi kake yi. Sai ya je sai ya yi darasi uku huɗu yana mayar da martani. Alhali bai san haka ba a karatu a haka. Karatu ɗin za a bayyana gaskiya ne, in an zo an samu abu lalle sai an yi misali da shi, dole za a yi misali. Amma ba wai don ana nufin wane ne da abu kaza shine za a yi. Akwai masu yin haka, ba wai babu su ba. Akwai masu amfani da kujeran ilimi, kujeran karatu, su musguna wa mutane, su zagi mutane, su aikata duk abin da Allah baya so. Amma sam a sunnan ne da muka tarar da ita a wannan masallaci kuma a wannan zawiyan nan, babu irin wannan abun a cikinsa ko kaɗan. Bayani ne ake yi, in an zo inda ya kamata a yi misali za a yi misali. Kuma duk lokacin da za a yi karatu na ilimi, me ya kamata a fara gyarawa? Kawuna. Fara gyara kawunanmu, mu gyara gidajenmu, mu gyara jama'anmu, mu gyara tarayyanmu, sa'an nan mu kai kira zuwa waje. Ko ba haka ba? To muddin kaga kuskure a cikin tarayya baka gyara shi ba ta hanyar karatu, kai ma baka yi adalci wa kanka ba, kuma baka yi adalci wa jama'an da kake tare da su ba ma. Allah ya samu dace. Na'am.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
Kaga an umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayan da ta gabata da afwa da kuma kira da abin da ya kamata, kuma ya kau da kai daga jahilai, ko ba haka ba? Sai Allah ya ce mishi wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun, kuma idan wata tunzurawa ce daga shaidani ta tunzura ka, wani waswasi ne ɗan kaɗan ya zo zai shiga daga shaidani, fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, ka nemi tsari da Allah Tabaraka wa ta'ala daga ko shaidan korarre daga rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Mutum dole shaidan Allah ya halicce shi ya ɗaura shi akan hanya. Shaidani kuma da ya saba umarnin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, shi ma ya kuma ya ɗauki alkawari a gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala, muddin shi yana nan Allah ya bar shi kuma barai mutane akan wannan tafarki daidai ɗin nan. To yana da hanyoyi da dama. Sai dai wannan tunzurawa da ake wa sauran mutane daban take da wanda take zuwa wa annabawa. Ta annabawa ba wai ana fassara ta nasu ɗin da fushi in sun shiga cikin ɓacin rai, amma namu kuma za a iya fassara ta da faɗuwa ko kuma ƙudirewa a zuciya a faɗa a sabo ɗin. Akwai bambanci tsakanin biyu. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wa imma yanzaghannaka minash shaitan, idan wata tunzurawa ce daga shaidani ta tunzura ka, fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, ka nemi tsari da Allah Tabaraka wa ta'ala daga shaidan korarre daga rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
فاستعذ بالله.
فاستعذ بالله.
إنه سميع عليم.
Innahu sami'un alim. Allah in ka nemi tsari daga gare shi, to shi mai ji ne kuma masani ne daga da halin da kake cikin ta. Na'am.
إن
Kuma kiran nan ba wa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, har al'umman shiga baki ɗaya suna shiga ciki. Baka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wasiya yana cewa idan ranka ya ɓaci ka zo zaka yi wani abu, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Idan ka ga bare tafi baka zauna, idan ka ga bare tafi baka kwanta. To in kai hakan nan ka riƙe isti'aza, shaidani zai gudu ya barka. Na'am.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Innal ladzina taqaw, haqiqa lalle waɗanda suka kiyaye kawunan su daga azaban Allah, sun ji tsoron Allah, iza massahum ta'ifun minash shaitani, Idan wani abu daga shaitani, ɗan waswasi kaɗan daga shaitani ya same su, tazakkaru, nan tuni za su yi tunani cewa abinda shaitani ya kawo shi nan ba daidai ba. Fa izahum mubsirun, sa'an nan ga sunan su suna yin me? Suna yin, suna basar din me ake ce mishi? Fa izahum mubsirun, sa'an nan suna takaitawa. Basar, ibsar din takaitawa ne. Fa izahum mubsirun. Wato a nan bambanci tsakanin waɗanda suke jin tsoron Allah da wanda ba sa jin tsoron Allah, wanda akwai imani a zuciyansu da wanda imani bai kammala a cikin zukatansu ba. Wanda imani yake cikin zuciyansa, duk lokacin da zai fada, shaidan yana so ya fadar da shi a wani sabo, tuni zai yi tunani cewa lalle fa wannan abun sabo ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, gwanda bari in bari. Zaka ga Allah zai taimaka mishi yayi isti'aza ya bari. Wanda ko shaidan ya riga ya mallake shi, ya shiga cikin lamarinsa, koko ya sallama lamarinsa wa shaidan, zai fada a cikin wannan. Malamin tafsiri kamar Ibn Kasir ya kawo wata qissa, bai nasaba ta ba, bai ce kissan gaskiya ba, bai ce ba gaskiya ba. Ya faɗi sunan wani, ya ce Amr ibn Jami' ya ji labarin wani saurayi ne wanda yana yawan bauta, yana yawan ibada a masallatai. Sai wata mata ta kira shi don ya yi fasadi da ita. Shi kuma sai ya tuna Allah ya ƙi. Ya tuna, ta sake zuwa mishi, ya tuna ya ƙi. Da can an juma ya tuna wannan maganan nan, tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiga gidansa, sai ya faɗa ya mutu. Da ya faɗa ya mutu, sai Umar ibn Jamin nan ya zo ya yi ta'aziyya wa mutanensa, ya je kuma a kabarin nan zai yi masa addu'a, yi masa salati, sallah, wato addu'a ma macaccen nan. Mace sai ya ce mishi wali ya addu'a, ya addu'a, ya ce ya kai bawan Allah, wali man khafa maqama rabbih jannatan. Da ya faɗi haka ya zo komawa, sai yaron ya ji muryar yana mishi magana, ya ce a'tani wallahu tabaraka wa ta'ala, Allah ya bani aljanna. Kaga to duk lokacin da mutum zai aikata wani abu, ya tambayi kansa, me zan samu a cikin wannan abu? Fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne ko yardansa? Muddin akwai fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sai ka rabu da shi. Kuma manzon Allah ya ba mu ka'ida, yace albirru matma'annat ilayhi an-nafsu wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali'a ilayhi ghayru. Abu mai gari na kirki, na kyau, mai kyau, shine wanda zaka jiranka ya kwanta, in kai ma kana jin daɗi. Isimi kuma, sabo kuma, duk wani abun da zaka aikata shi kana tsoron baka son mutane su ganka, zaka ɓuya sa'an nan ka aikata shi, wannan sabo ne. Kaga wannan ka'ida ce wanda za ta taimaka wa mutum. Allah ya kiyashe mu. Na'am.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa ikhwanuhum yumiddunahum fil ghayyi thumma la yuqsirun. ‘Yan uwansu kuma, ‘yan uwan shaidanu wanda sun sallama lamari wa shaidanu, ya ce yumiddunahum fil ghayyi, suna ta tura su a cikin bata, a cikin zunuban Ubangiji, a cikin sabo na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Summa la yuqsirun, sa'annan ba sa takaitawa, ba sa gajiya. Su wanda suke aikata sabon ma ba sa gajiya, shaidanun nan da suke tura su su aikata sabon su ma ba sa gajiya. Kowanne yana taimakawa juna, suna taimakawa junansu. Na'am. Wa ikhwanuhum yumiddunahum fil ghayyi thumma la yuqsirun.
وإذا لم تاتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها.
Na'am.
قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي.
Na'am.
هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
To anan Ubangiji tabaraka da mushrikai yawanci suna matsawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan wahayi ya dan katse zuwa wani lokaci, za su ta damunsa, eh, a kama aya mana, gashi an aikata abu kaza, ka yi mana abu kaza mana, ka kawo mana aya. Suna ta damun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Anan shine Ubangiji yana ce mishi wa iza lam tatihim bi ayatin qalu law lattabaitaha. Idan baka dawo musu ko ka zo musu da wata aya daga wurin mu ba, sai su gaya wa annabi sallallahu alaihi wa sallam law lattabaitaha, me yasa baka kirkiro ta ba? Ai da sai ka koma gefe ka dan kirkiro mana ka kawo ta. Allah ya ce ka gaya musu qul innama attabi'u ma yuha ilai, ka gaya musu haƙiƙa ni Bana bi sai abin da aka yi mini wahayi da shi, bana aikata komai, duk abin da aka yi min wahayi da shi shine zan yi. Attabi illa ma yuha ilayya min rabbi, wato bana bi sai abin da an yi min wahayi da shi daga wurin Ubangiji na tabaraka wa ta'ala. Yace haza basairu min rabbikum, wannan abin da ake yi mini wahayi da shi hujjoji ne daga wurin Ubangijinku tabaraka wa ta'ala, sa'annan kuma shiriya ne, wa hudan, kuma rahama ce, wa rahmatun liqaumin yu'minuna, ga mutane muminai. A can suratu Yunus Ubangiji tabaraka wa ta'ala yace wa iza tutla alaihim ayatuna qalu law إذا تتلى عليهم قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله. Yace qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilai. Baya yiwa muni in kirkiro wani abu ko in canza wani abu daga cikin abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi mini wahayi da shi. Wannan zai nuna kamalan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, kamalansa kenan. Duk wani tsananin da zai shiga, duk wani hali, zaka ga baya yin komai, zai jira sai ya ji in Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce mishi kayi kaza ko an yi mishi wahayi. Muddin ba a yi masa wahayi ba, zai yi haƙuri. Kuma a Ƙur'ani akwai misalai da yawa, ku duba qissatul ifk na Sayyida Aisha radiyallahu anha, qissoshi da dama, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiru, baya ɗaukar wani mataki, domin huwa la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha sallallahu alaihi wasallam. Yace musu haza basairu min rabbikum, wa idan hujjoji na daga wurin Ubangijinku tabaraka wa ta'ala, wa hudan wa rahmatun, kuma shiriya ne kuma rahama ce, liqaumin yu'minun, ga mutane mu'minai. Na'am.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Idan aka karanta muku Alƙur'ani, fastami'u, ku saurara karatun da ake muku, wa ansitu, sa'annan kuma ku nutsu, ku yi tsit, la'allakum turhamun, domin a rahimce ku, ku samu rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Malamai sun ce hukuncin wannan ayan akan lokaci, akan karatun Annabi sallallahu, wajibi ne in dai Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine yana karatu, to wajibi ne mutum ya yi shiru. Idan Annabi alaihi salatu wasallam ana saukar mishi wahayi ne, yana bayanin wahayin nan, wajibi ne, bai halalta ba mutum ya yi magana. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana khutuba ne, to wajibi ne, bai halalta ba mutum ya yi magana, dole ne ya yi shiru, ya nitsu yana ji. To menene hukuncin wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba idan ana karanta Qur'ani? To wasu sun ce idan ana sallah ne ya wajabta mutum ya yi shiru, idan kuma ana khutba shi ma mutum zai yi shiru. Bayan haka ba wajibi ne akan mutum, ya kamata ne amma ba wajibi ba ne. Misali, mutane ne sun zauna suna karatun Alƙur'ani, kai kuma kana magana, ba sallah suke yi ba karatu, to ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne, amma ya kamata a ce mutum ya saurara yana ji. Wajibcin kawai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurare uku: in shi yana karantawa, in yana isar da saƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ko yana khutba, wajibi ne nan. Idan ko wani limami ne yana sallah a cikin sallah, shi ma an ce wajibi. To Ahnaf sun nafa wajibci, sun ce tun idan wajibi ne, to kenan Fatiha ma bare mutum ya karanta bayan limami ba, dole zai yi shiru. Ashe lamarin ba wajibi ba anan. Haka. Ina an fahimci abun. Idan ana karatun Alƙur'ani ba a cikin sallah ba, to bai wajabta ba, amma ya kamata ne, abu ne wanda an fi so mutum ya yi shiru ya saurara don ya samu shirya. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani, yace duk inda aka taru ana karanta Alƙur'ani, mala'iku suna sauka, rahamar Allah tabaraka wa ta'ala ita ma tana sauka, ko ba haka ba? To idan mutum ya yi shiru, wannan rahaman ita ma za ta shafe sa. Idan bai shiru ba, ba su yi shirun ba kuma, ba mamaki wannan abun, wannan rabon ba su da rabo a cikin wannan abun. Amma akwai wata al'ada, sai ka ga mutum motan haya ne ka hau, ko taxi ko nape ko wani abu, mutane suna hira, kaga kuma direba sai ya sa Alƙur'ani yana ji. To dole a cikin biyu ɗaya ya haƙura, Ko direban ya haƙura ya kashe, ko kuma wanda sun hau motar su haƙura su ji, su saurara. To in bara a sami wannan ba, to ba a yi adalci wa maganan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Ba mu da hukunci a nan. Mutum ne zai yi tunani ya hukunci wa kansa. Na.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma wazkur nafsaka, wazkur rabbaka fi nafsika, kuma ka ambaci Ubangijinka a cikinka, a kanka haka ka ambaci Ubangijinka tadarru'an, kana mai kankan da kai, wa khifatan, kuma a cikin tsoro, wa dunal jahri min alqawli, kuma ba bayyane ba, a cikin sirru, ba wai za ka yi ijhari da shi ba a cikin addu'a, bil ghudubi wal asali, da safe da kuma yamma, ko maraice ne ba, da safe da yamma, bil ghudubi wal asali, wala takun min al ghafilin, kada ka kasance a cikin gafalallu.
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
To waɗanda suke innal lazina, haƙiƙa lalle waɗanda suke wurin Ubangijinku tabaraka wa ta'ala, mala'iku kenan, la yastakbiruna an ibadatihi, baya ba sa girman kai akan ibadan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa yusabbihunahu, sa'annan kuma suna tsarkake Allah tabaraka wa ta'ala, wa lahu yasjudun, sa'annan kuma suna sujada ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Anan a cikin aya biyun nan ana kirawo bani Adam ko mutane da su yi koyi da mala'iku na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. An sani mala'iku suna da isma daga wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Gashi kuma mutum Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicce shi don yayi ibada. Yaya zai yi ibada? Sai Ubangiji ga hanyoyi mafi sauƙi wadda za ka yi ibada da su. Ka kasance mai yawan ambaton Ubangijinka ne tabaraka wa ta'ala. A ɓoye kuma, don riya kada ya cuɗanya da abin da kake aikatawa. Wa khifatan, a cikin ƙanƙan da kai, a tadarru'an, a cikin ƙanƙan da kai kuma a ɓoye. Wa khifa. Wato idan kana son karɓuwa dole za ka yi ƙanƙan da kai. Wa khifatan wa dunal jahri, sa'annan kuma ba a bayyane ba, domin akwai wurare da yawa da mun yi misali a karatuttukan da suka wuce da sahabbai suna yin ambaton Ubangiji tabaraka wa ta'ala, suna kiran Ubangiji tabaraka. Manzo Allah ya ce innakum la tad'una asamman wala abkam wa inna ma tad'una sami'an basira, irba'u ala anfusikum, irba'u. Haka manzo Allah ce, yace ku tausaya wa kawunanku, ba kwa kiran mu kurma, Allah kuke kira, yana ji. Shi yasa an ce wa dunal jahri min alqawl. To menene hukuncin zikiri wanda ake ɗaga murya sosai ga baki ɗaya a ciki? Malamai sun ajiye mishi ka'ida ɗaya: muddin akwai nutsuwa a cikinsa kuma akwai koyarwa a cikinsa, babu laifi. In akwai nutsuwa, akwai koyarwa a cikinsa, babu laifi. Amma muddin babu nutsuwa kuma babu koyarwa a cikinsa, nisantansa ya fi alkhairi. Na'am. Yace innal ladzina yastakbiruna an ibadati wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Wannan ita ce sujada ta farko tun farkon Albaqara zuwa nan ko a tsarin Alqur'ani. Duk mutum in yazo da ita, in yazo in yana karatu ne ko a cikin sallah ko yana karatu, zai yi sujada a kanta. Wajibi ne a kansa da yi sujada. Na'am. Mun karasar da suratu Al-A'rafi, yanzu a gabanmu suratul An'am, suratul Anfal. Suratul Anfal sura ce wanda tana yin magana, mafi yawan abun da ya zo a cikinta tana magana ne akan Ghazwat Badr. Ghazwat Badr da tsare-tsare da hikima na yaƙi, kuma yaya wani hanya ne ya kamata a bi za a samu nasara da Ubangiji, kuma wani irin haƙuri ya kamata a yi haka, da kuma hukuncin ganima da za a samu. Duk abin da ya shafi yaƙe-yaƙe ya zo a cikin suratul Anfal. Ita sura madaniya ce, ayoyinta kuma a wani waje 50, 75, wani waje kuma sun ce 76, wasu kuma sun ce 77, wasu har sun ce 78 ma. Amma mafi yawan ra'ayoyi din akan 75, 76 kuma 77. Na'am. Shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa
بسم بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
To bayan an fita ghazwat Badr, an samu ganima akan sababin nuzul na wannan ayan kenan. Sababin saukar wadda wannan ayan, Sayyidina Sa'ad ibn Waqqas ne yake ba da labari ya cewa bayan sun fita yaƙin Badr ya kashe wani wani ba mushrike ne wanda ya kashe dan uwansa, ya kashe shi kuma ya karɓi takobinsa. Yace da ya karɓi takobinsa ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ce mishi na kashe yau kan abun zuciya na, alhamdulillah na yi na kashewa ne, kuma gashi na karɓi takobin nan, ina so ka bani wannan takobin nan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ka ajiye shi. Ya sake tambayan manzon Allah ya ce mishi ka ajiye shi. Na uku ma ya sake tambaya manzon Allah ya ce ka bar shi. Ya ce da na koma na ajiye shi zan koma, ya ce Allah kaɗai ya san irin haushin nan da yake zuciyata da an hana mini wannan takobin nan. Ya ce ban yi nisa ba sai na ji kira ana kirana, da na zo sai na zo sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi ka ɗau takobin nan, ɗazu da ka tambaye ni ba nawa ba, amma yanzu Allah ya mallaka mini shi ya zama nawa, sai ka ɗauka. Sallallahu alaihi wasallam. Shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa yas'alunaka anil Anfal, suna tambayanka daga hukuncin ganimomi, ganima, menene hukuncin ganima? Allah sai ya ce ka gaya musu qul al anfalu lillahi war rasul, ganima na Allah ne kuma da manzansa sallallahu alaihi wasallama. Wato na Allah shine kadai yana da tasrifi a kansu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma zai raba su yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce mishi ya raba su. To fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, ku ji tsoron Allah kuma ku sasanta tsakaninku. To an ce sabab na nuzul wannan ainihin fakra a cikin ayan nan ma kuma lokacin da za a fita yaƙin Badar akwai daman manyan mutane dattawa da kuma samari da sun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dattawan sun gaya wa samarin, mu za mu mara muku bayan, sai ko ku je gaba jan daga, ku ja daga ku je ku yi yaƙi. To a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don yana so ya ƙarfafa himmansu ya ƙara musu kwazon su, ya ce ku je duk wanda ya kashe wani in ya sami abu ya ɗauka nashi ne. An je an yi yaƙin, an yi nasara. Samarin sun tara abin da suka tara sun zo da shi. Sai dattawan sun ce a'a ku zo mana, sun ce a wannan ba naku ba ne, wannan namu ne. Sun ce a'a ba bare ba, ai mu muka kare ku, mu muka kama muku, mu muka kare maƙiyi ta nan, ku kawo mu raba. Jayayya ya shiga tsakanin manya dattawan da yaran. To da sun yi jayayya sun dawo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan yayi musu hukunci. Sun tambaye sa menene hukuncin wa'annan ganimomin. Shine Ubangiji ya ce yasalunaka anil Anfal, suna tambayan ka daga wannan ganimomi. Qul il anfalu lillahi war rasul, ka gaya musu dokokin nan na Allah ne da annabinsa ne, kuma ka kira su fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku gyara tsakaninku, ku yi sulhu a tsakaninku, kada wannan abin duniya kun je ku daga kalmar Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ba ku nasara, ya ba wanda ya ba su shahada a cikinku, kun dawo, kada abin duniya ya zama abu ne wanda zai rarraba tsakaninku. Wa aslihu zata bainakum wa ati'u Allah wa rasulahu, sa'annan ku bi Allah da manzansa akan hukunce hukunce da za su yi muku a cikin ganima, kuma duk abubuwa sauran abubuwan ku bi Allah da manzansa. In kuntum mu'minina, idan kun kasance muminai ne na ƙwarai na gaske. Na'am.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم.
زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
To da Allah ya gaya musu wannan maganan, sai Allah ya fara irgan sifofi ko ya fara bayyana sifofi na muminai. Amma ya fara da sifofi na ayyukan zuciya da yake shine ya fi muhimmanci. Allah ya fara irga su ya ce, haƙiƙa lalle innamal mu'minuna, haƙiƙa muminai su ne waɗanda iza zukirallahu wajilat qulubuhum. Idan an ambaci Ubangiji tabaraka wa ta'ala, zukatansu suna raurawa, suna tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Muddin sun ci an ce Allah, to koma me suke zaka ga sun tsaya gam. Wa iza tuliyat alaihimu ayatuhu, kuma idan an karanta musu ayoyinsa, wato ayoyin Allah, zadatuhumu imanan. Wannan ayoyin da aka karanta musu za su ƙara musu imani ne da tabbaci. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, sa'annan wa ubangijinsu kuma, ga ubangijinsu kadai suke dogara ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wani ya zo ya tambi Sayyidina Al-Hasan Al-Basri radiyallahu anhu, ya tambaye shi, ya ce mishi, ya malamin mu ko sai malam, ce kai mumini ne? Sai Sayyidina Al-Hasan Al-Basri ya daga kai a cikin farin ciki da dariya, ya ce mishi, to idan kana nufin waɗanda suka yi imani da Allah da mala'ikansa da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da yu'minu billahi wa mala'ikati wa kutubi wa rusuli da ranar ƙarshe, ya ce eh, ni mumini ne. Amma ko idan kana nufi waɗanda iza zukirallaha wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun, yace wannan na Allah ne, ni ban sani ba. In dai wancan ne ina cikin su, ni mumini ne. Wannan kuma hukuncin abun sirro ne, aikin zuciya ne, Allah shi kadai ya sani. A nan ilimi a cikin wannan karatun mene shine hukunci wa mutum don ka gan shi ka ce mishi munafiki ko baya son Allah ko bai da takwa, bai da tsoron Allah. A'a, su muminai da salihai da waliyai na ƙwarai, mafi yawan ayyukansu suna yin su a ɓoye ne, a sirrance, ba sa son ma mutane su sani. Mun tashi mun samu wasu a nan, akwai wanda yake yin raka'a 100 da daddare, akwai wanda ma yana saukar da Ƙur'ani a karatu da daddare, kamar Sayyidina Sharif Tahir, Allah ya gafarta mishi, kamar Sayyidina Algoni Salih Surur, wanda yawan lokacin shi ma a cikin ibada ne, cikin karanta Ƙur'ani ne. In kaga ya daina karatun Ƙur'ani, sai dai ka tambaye shi wani abu. To kaga wannan aikin sirro ne, tsakaninsu da Allah ne. To ba a so idan kaga mutum kawai kai mishi hukunci. Kuma aikin zuci shi yafi muhimmanci a wurin Ubangijin Allah daga aikin da ake yi da gaɓaɓuwa. Domin duk aikin da zaka aikata shi da gaɓaɓuwan kama, muddin zuciyanka baka tsarkake shi ba, riya ta shiga cikin shi, ba shi da amfani. Shi yasa Ubangiji ya fara kiran ayyukan zuciya da farko, innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna. Sa'annan ya fara kiran na ƙarshe ya ce na'am.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Yace allazina yuqimuna as-salata, waɗanda suke tsaida sallah. Sayyidina har yanzu in ban manta ba, ina je Akrima ne ko ɗaya daga cikin malamai yana cewa tsai da sallah abinda ake nufi da shi ba wai idar da ita ba. Tsai da sallah abinda ake nufi da shi zai fara daga tsarkin jiki zuwa tsarkin tufafi, tsarki na tufa wanda zaka saka, zuwa waje cikin masallaci, cika ruku'inta da cika sujjadanta da tuma'nina da khushu'. Sai wa'annan sun taru ga baki ɗaya, wanda ya cika wannan shine wannan sifa na yuqimuna salatan nan ta tabbata a kansa, ba wai kawai wanda ya idar da ita ba. Allazina yuqimuna salata, waɗanda suke sai da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, da kuma daga abin da muka azurta su suna ciyarwa, suna ciyarwa daga abin da muka azurta su. Sawa'an ciyarwa ɗinnan zaka ne, sadakar zaka ce, ko sadaka ta yau da kullum wanda za a yi wa mabukata. To duk wanda halayen nan sun tabbata a cikin su, shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa ula'ika humul mu'minuna haqqan. Wa cancan su ne muminai na gaskiye, muminai na ƙwarai, wanda sifa biyar ɗin nan ta tabbata a kansu. Ya kasance idan ya ji kalmar Allah Zuciyan shi zai ji tsoro, zai na raurawa, zai ga shi kamar yana gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idan an karanta mishi ayoyin Allah, za su ƙara mishi imani ne, ba zai bujire ba. Sa'an nan ya kasance mai dogaro ne ga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan mai tsai da sallah ne, sa'an nan kuma mai ciyarwa ne daga dukiyan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Muddin ka yi hisabi wa kanka ka sami sifofin nan biyar sun kammala a kanka, to daga kanka ka ce ni mumini ne. In dai baka samu haka ba kuma ka yawaita ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu gyara mu shiga sahun mu. Allah ya sa mu a cikin su, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shiga baki ɗaya, abinda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.